Da sanyin safe waɗannan jami'an tsaro tuni sun tashi don kama aiki. Su ne rukunin mata na Hukumar Tsaro ta Civil Defense, gwarazan mata masu jarumta da ke kare rayuka cikin wani tsari na kula da makarantu. Muna bin su zuwa Gwagwalada, nisan kilomita 34 daga birnin Abuja, don ganin yadda suke ayyukansu na hana laifuka da kare rayuka da wayar da kai. A kan hanya sun tsaya na ɗan lokaci don su daidaita zirga-zirgar motoci. Wannan ƙaramin aiki na da mahimmanci babba ga masu sammakon zuwa aiki. A wannan sakandare ta Gwagwalada, aikin ya koma na wayar da kai. Jami'an tsaron a nan na koyar da ɗalibai ne yadda za su gane hatsari da yadda za su kare kansu, sannan su san abin da za su yi idan buƙatar gaggawa ta taso.
Muna faɗa musu cewa idan sun ji harbi ko wani haɗari, kada su gudu cikin ruɗewa, su kwanta ƙasa su natsu. Haka kuma muna roƙon makarantu su gayyace mu lokacin taron iyaye domin mu ilmantar da su su ma akan tsaro.
Ga waɗannan jami'ai, ilimi shi ne makami mafi ƙarfi wajen magance rashin tsaro. Har a hanyarsu ta komawa, aiki bai ƙare ba. Sun sake tsayawa su taimaka wajen rage cunkoso a titi.